Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar babban mai shiga tsakani na Iran a tattaunawar zaman lafiya da Amurka ya ce tsaron ƙasar ya ta'allaka ne kan samun cikakken iko da gudanar da mashigin Hormuz. Shugaba Zelensky ya ce Ukraine za ta iya ninka adadin jiragen yaƙi marasa ƙerawa zuwa miliyan 20 duk shekara. Hukumomin Najeriya sun kammala aikin kwashe 'yan ƙasar Afirka ta Kudu da suka nuna sha'awar a dawo da su gida, da isowar rukuni na shida na mutane 306 ɗazu a Legas. A jihar Kano, hukumomin 'yan sanda sun fara aiwatar da wani tsari na binciken motocin da ba su da lamba ko aka rufe lambobinsu domin gano miyagun da ke sadewa da al'umma domin aikata zamba cikin aminci.
Zuwa wannan rana daga kaddamar da wannan aiki da aka yi, an kama motoci guda 123 waɗanda wasu a ciki babu lamba, wasu kuma an rufe lambobin.
Akwai mu kuma ɗauke da ƙarin bayani kan gumurzun gumaza da ake yi tsakanin Ingila da Argentina a gasar cin kofin duniya yanzu haka. Amma duk sai bayan shan labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Babban mai shiga tsakani na Iran a tattaunawar zaman lafiya da Amurka ya ce tsaron ƙasar ya ta'allaka ne kan samun cikakken ikon gudanar da mashigar Hormuz. Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce ci gaba da tattaunawa ana tsaka da yaƙi wani ɓangare ne na nuna yadda Iran ke da juriya da kuma dabaru. Rundunar sojan Amurka ta ce ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a ƙoƙarinta na ƙwace iko da mashigar Hormuz ɗin.
Both sides focused on the struggle over the Strait of Hormuz.
Wakilin BBC ya ce dukkan ɓangarorin na fafata na ganin sun samu ikon tafiyar da mashigar Hormuz, kuma ba su nuna alamun za su amince a yi hakan ta hanyar diflomasiya ba. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce Ukraine za ta iya ninka adadin jiragen yaƙi marasa matuƙa da take kerawa zuwa miliyan 20 duk shekara. Hakan na zuwa ne bayan da Ukraine da Tarayyar Turai suka amince da ƙaddamar da ayyukan haɗin gwiwa domin ƙara yawan ƙera jiragen yaƙi marasa matuƙan. Da take jawabi a birnin Kyiv, shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce yarjejeniyar za ta haɗa ƙwararrun Ukraine wajen ƙera irin waɗannan jirage da kuma amfani da ƙarfin masana'antun Turai.
We must tap into this together.
Shugaban hukumar Tarayyar Turai ɗin kenan take cewa dole ne mu haɗa kai domin cimma nasara saboda mun san irin barazanar da dukkaninmu muke fuskanta a wannan lokaci. Jami'an Lebanon da na Isra'ila sun kawo ƙarshen tattaunawa ta baya-bayan nan da Amurka ta shirya a Rum ba tare da sanar da takamaiman lokacin da dakarun Isra'ila za su janye daga Lebanon ɗin ba. A cikin yarjejeniyar da ƙasashen suka fitar a watan da ya gabata, sun amince a fitar da yankunan farko-farko na tudun mun tsira a kudancin Lebanon. Sun kuma amince da ƙwace ɗamarar Hezbollah da kuma janye sojojin Isra'ila tare da maye gurbin su da sojojin Lebanon.
There has been some frustration in Lebanon, the feeling here.
Wakilin BBC ya ce ran jami'an Lebanon ya ɓaci saboda sun yi amanar ba za a samu wani sauyin a zo a gani ba kafin zaɓen Isra'ila a watan Oktoba. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tarayyar Turai ta ce za ta ƙara ba da tallafin jin kai na kusan dala miliyan 23 ga Venezuela bayan gagarumar girgizar ƙasa da ƙasar ta fuskanta a watan da ya gabata. Rabin kuɗin za a tallafa waɗanda lamarin ya fi shafa, yayin da sauran rabin za a yi amfani da su wajen tallafawa ɓangaren lafiya da sauran ɓangarori na musamman. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Venezuela ta ce sama da mutane 4,700 sakamakon girgizar ƙasar. Majalisar Dokokin Faransa ta ƙudiri wato wasu marasa lafiya su mutu. Sai dai tsarin zai kasance ƙarƙashin tsauraran sharuɗɗa. An shafe dai shekaru ana muhawara kan batun, duk da cewa Majalisar Dattawan ƙasar ta yi watsi da shi har sau uku a baya. Idan ƙudurin ya zama doka, zai shafi manyan mutane da ke fama da cuta mai tsanani kuma mara magani, wadda ta kai matakin ƙarshe ko kuma cikin matsananciyar azaba ko rikita musu tunani ta yadda magani baya iya rage raɗaɗin da suke ji. Ƙudurin ya tanadi cewa marar lafiya ne da wato da zai kawo ƙarshen rayuwarsa da kansa. Amma idan ya yin hakan ba, likita ko bai jinyar sana iya taimaka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Rabi'atu Kabir Runka da karanta labaran duniya daga nan BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni, inda ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin ɗan Adam ya yi gargaɗin cewa ƙaro da sauran albarkatun ƙasa na taimakawa wajen iza wutar yaƙin basasar Sudan. A cikin wani rahoto da ya fitar yau Laraba, ofishin ya bayyana cewa ɓangarorin da ke rikici a Sudan ɗin sun sace ɗimbin sinadarin na ƙaro domin samar da kuɗaɗen gudanar da yaƙin, lamarin da ya jefa fararen hula cikin haɗarin fuskantar take haƙƙin ɗan adam. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Mai magana da yawun ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Ravina Shamdasani ta ce ya kamata jama'ar Sudan su ci moriyar ɗimbin albarkatun ƙasa da ƙasar ke da su. To amma abin takaicin abin da ake gani a yau ya sha bamban da hakan. Arzikin ya kasance wani abu da ake amfani da shi a tashin hankalin da ke ciki da ƙara dulmiya 'yan Sudan ci da ta gayyara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce arzikin ƙaran da ake samu a jikin bishiyar bagaruwa na ɗaya daga ɗin shiga ga aƙalla mutum miliyan 5 a Sudan. Gabannin fara yaƙin basasar ƙasar a shekarar 2023, Sudan ce ke samar da kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na fitarwa a duniya, inda ofishin kare hakkin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniyar ke cewa ana samun sama da dala miliyan 100 ta kowace shekara. 'Yan tawayen RSF da sace ƙaro a yankuce a Sudan da suka hada da El Nahud da kuma yammacin Kordofan a watan Mayun 2025. Binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna ana karkatar da karan zuwa yankin Darfur da ƙasar Chadi. Shamdasani ta ƙara da cewa dole a taka musu birki kuma ƙasashen duniya ya kamata su sanya ido sosai. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan tawayen RSF sun fitar da karo daga yammacin Kordofan ta amfani da iyakar Sudan ta Kudu zuwa birnin Mombasa na ƙasar Kenya. Sun kuma yi amfani da iyakar Chadi zuwa birnin Duwala na Jamhuriyar Kamaru, inda ake gyara karan kafin a fita da shi zuwa wasu ƙasashen. Har wa yau rahoton ya ƙara da cewa har yanzu ɗanyen gwal na ɗaya daga cikin babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga ga sojojin gwamnatin Sudan da RSF. A hukumance dai Sudan ta fitar da tan 28 na ɗanyen gwal wanda darajar shi ta kai dala biliyan 1 da miliyan 600, to amma kuma kusan rabi daga ciki an yi fasa ƙaurinsa ne.
An gaida Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Hukumomin Najeriya sun kammala aikin kwashe 'yan ƙasar da suka buƙaci a dawo da su gida daga Afirka ta Kudu bayan ƙazancewar zanga-zangar ƙyamar baƙi a ƙasar. A ɗazu ne rukuni na shida na mutanen su 306 ya sauka a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Bayan zanga-zangar ƙin jinin baƙi a Afirka ta Kudu ta rikide zuwa rikici ne gwamnatin Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashe wajen kwashe jama'ar ta daga ƙasar. A yanzu da zango na shida kuma na ƙarshe a ƙarƙashin wannan shiri ya isa Najeriya. Mutane fiye da 1,200 ne gwamnati ta kwaso daga Afirka ta Kudun tun daga watan Yuni da aka fara jigilar. 'Yan Afirka ta Kudu sun fara zanga-zangar ne domin nuna adawa da 'yan ƙasashen waje da ke zaune ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, inda suka nemi gwamnati ta ɗauki ƙwararan matakai a kai. A lokacin da aka fara zanga-zangar a farkon shekarar nan, komi ya tafi cikin lumana, amma daga baya lamarin ya rikide zuwa rikici da musgunawa baƙi. Abin ya kai har da kisa, kuma 'yan sanda a Afirka ta Kudu sun ce suna bincike a kai. Gwamnatin Najeriya dai ta ce za ta nemi a biya diyyar asarar da 'yan ƙasar suka tafka a Afirka ta Kudun, musamman 'yan kasuwa da aka tilastawa barin ƙasar babu shiri. Gwamnatin ta ce ta umarci waɗanda abin ya shafa su tattara bayanan abin da suka yi asara domin ta tallafa masu wajen samun diyyar. Sai dai mahukunta a Afirka ta Kudun sun ce ba su da niyyar biyan diyya ga kowa. A Najeriya, kwamitin Majalisar Dattawa kan 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje ya ce yana nazari a kan dambarwar, kuma zai cimma matsaya game da makomar alaƙar ƙasashen biyu nan da makonni masu zuwa. Afirka ta Kudu dai ta ce baƙin haure fiye da 50,000 aka kwashe daga ƙasar a cikin shirin korar baƙin da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoton. Har yau a Najeriya, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ƙarshe na ƙwace kadarori 48 da ke da alaƙa da tsohon ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ce ta yanke hukuncin bayan da ta amince da buƙatar da hukumar EFCC ta gabatar, inda ta ce waɗanda suka yi ikirarin mallakar kadarorin sun kasa tabbatar da cewa sun mallake su ne ta hanyar da ta dace. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Mai shari'ar ta ce batun da ke gaban kotun ba wai na tantance wanda ya mallaki kadarorin ba ne, ana shari'a ne kan tantance ko kuɗaɗen da aka yi amfani da su wajen sayan kadarorin sun fito ta halattacciyar hanya. Ta ƙara da cewa waɗanda ake ƙara sun kasa gabatar da gamsasshiyar hujjar cewa sun mallaki kadarorin ne da kuɗaɗe halastattu. Kafin yanke hukuncin, kotun ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafe da buƙatun da Malami da wasu daga cikin 'yan uwansa da kuma wasu kamfanoni masu alaƙa da kadarorin suka gabatar, inda suka nemi a soke umarnin ƙwace kadarorin na wucin gadi da aka bayar tun farko. Sai dai kotun ta ki amincewa ta ba da umarnin ƙwace wasu daga cikin kadarorin da EFCC take buƙata. Tun da farko hukumar ta nemi a ƙwace kadarori 57 ne, amma kotun ta amince da ƙwace kusan 48 daga cikinsu. Mashari'ar ta ce ta dogara da tanadin sashe na 17 na dokar almundahana da sauran laifuka wajen yanke hukuncin. Sai dai kotun ta bayyana cewa wannan hukunci na ƙwace kadarori ba yana nufin an sami Malami ko wani daga cikin iyalansa da aikata laifi ba ne, domin shari'ar ƙwace kadarori ta sha bamban da shari'ar aikata laifin. A watan Janairun 2026 ne EFCC ta shigar da karar nema a ƙwace kadarori 57 da ta ce darajar su ta kai naira biliyan 212.8, inda take zargin cewa an mallake su ne da kuɗaɗen da suka samo asali ta haramtacciyar hanya. Daga nan ne mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin ƙwace kadarorin na wucin gadi tare da umartar EFCC ta wallafa sanarwa a jarida domin duk wanda ke ikirarin mallakar kadarorin ya bayyana a gaban kotu. Bayan wallafa sanarwar ne Malami da matarsa Nana Hadiza Malami da ɗansa Abdulaziz Abubakar Malami da kuma wasu kamfanoni masu alaƙa da kadarorin suka shigar da ƙorafi, inda suka ce sun mallaki kadarorin ne ta halastacciyar hanya, kuma EFCC bata gabatar da hujjar da ta nuna suna da alaƙa da wata haramtacciyar hanya ba. Sun kuma ce hukumar ta dogara ne da zato da jita-jita kawai. A halin yanzu Malami da matarsa da ɗansa na fuskantar wata shari'a daban ta zargin almundahanar kuɗi da ta kai naira biliyan 8.7.
A gaida Muslim Yusuf da wannan rahoto. To hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta yi kira ga hukumar tattara kuɗin shiga tare da raba su da ta ƙara mata kuɗaɗe da kuma bata su kamar yadda ya kamata domin ƙarfafa ayyukanta gabanin zaɓen shekara ta 2027. Shugaban hukumar Farfesa Joash Amupitan ne ya wannan kira a wata ziyara da ya kai wa hukumar a ƙoƙarin neman ƙarin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin biyu na tarayya. Ga ƙarin bayanin da mai magana da yawun hukumar Zainab Aminu Abubakar ta yi a hirarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmed kan wannan batun.
Ziyara ce da ta ƙunshi tattaunawa akan yadda za a daɗa inganta kuɗi wa hukumar zaɓen domin ta samar da yanayi na walwala da za ta gudanar da ayyukanta kamar yadda ya kamata.
Kamar waɗanne ayyuka kenan?
Hukumar zaɓe tana da ayyuka manya-manya waɗanda suke buƙatar kuɗi, shi kanshi gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu na dattawa da tarayya, akwai zaɓuka na babban birnin tarayya wanda ita hukumar zaɓe gudanar da shi, akwai zaɓuka na off cycle kaman zaɓuɓɓuka na gwamnonin jihohi waɗanda suka saɓa da lokacin da ake gudanar da babban zaɓe saboda wasu dalilai. Akwai zaɓuɓɓuka na maye gurbi da ka iya tasowa wataƙila a dalilin rashi na wani ɗan majalisa ko dai wani dalili da zai sa a samu gibi a kujeran wannan majalisan da zai sa a iya sake gudanar da zaɓe. Akwai batu na yin rijistar su kansu masu kaɗa ƙuri'a ɗin, akwai batu na rijistar jam'iyyun siyasa. A hukumar zaɓe tana da ofisoshi a duka jihohin Najeriya guda 36 da kuma ƙananan hukumomi guda 774. Su kansu waɗannan ofisoshin kula da su duka abu ne wanda yake buƙatar kuɗi. Sannan tana da ma'aikata da suke babban headquarter na Abuja da ofisoshinta na jihohi da ofisoshinta na ƙananan hukumomi. A so duka abu ne wanda yake da mahimmanci a ga cewa an inganta musu albashinsu domin ya zama sun yi aiki tuƙuru da gaskiya.
To amma me ya kawo buƙatar daidai wannan lokaci?
Eh, daidai wannan lokaci shine lokacin da ake tunkaran babban zaɓen, lokacin da ake buƙatar a ga kowa a wannan ma'aikata ya zage dantse wurin ganin an yi sahihin zaɓe. So idan har aka samu wannan ɗan armashin a daidai wannan lokaci, zai daɗa ba da ƙwarin gwiwa wa ma'aikatan hukumar zaɓen wurin ganin sun jajirce an gudanar da zaɓe sahihi kuma wanda al'ummar Najeriya za su yi na'am da shi.
To akwai wani alwashi da shi shugaban hukumar tattara da kuma rarraba kuɗaɗen shigan ya bayar ga hukumar ku?
Shi shugaban hukumar ya nuna cewa eh, wannan ɗin buƙata ce wanda take da mahimmanci kuma ta zo akan gaba, duba da hukumar zaɓe tun daga 1999 ta ɗore wurin gudanar da zaɓe kowane shekarar zaɓe idan ya zagayo. So abu ne wanda ya kamata a ce an yaba mata kuma an ba da duk wani buƙata da take da shi wurin ganin an ci gaba da ɗorewa a gudanar da dimokuraɗiyya a Najeriya.
Zainab Aminu Abubakar kenan mai magana da yan hukumar INEC a Najeriya. To da haka agogo a Najeriya ke cewa ƙarfe 9 ne saura minti 14, haka agogon yake a jamhuriyar Nijar. Haruna Shehu Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu a kan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. Tunan gaba a cikin shirin za mu ji yadda rabin lokaci na farko na karawar Argentina da Ingila ya kaya. Amma yanzu bari mu je jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda hukumomin 'yan sanda suka soma aiwatar da tsarin nan na binciken motocin da ba su da lamba domin gano miyagun da ke sajiya da al'umma su yi zamba cikin aminci. Irin wannan matakin da hukumar 'yan sandan ta bulo da shi, ta ce yana da tasiri ƙwarai wajen gano miyagu da ɓata gari a cikin jama'a. CSP Haruna Abdullahi Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, wato ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarni gaba ɗaya ga kwamishinonin 'yan sanda da suke aiki a jihohi da kuma Abuja akan cewa a sanya ido da tabbatar da dokar hana motoci da yawo babu lamba ko kuma a rufe lamba ɗin. Wannan doka an ƙaddamar da ita a jihar Kano sai da aka